أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wanda cikin ikon Allah na yi ziyara zuwa ga malamaina, musamman jagoranmu, malaminmu, abin alfaharinmu, Malam Musa Asadus Sunnah. Sannan na je Kano na yi ziyara ga manya-manyan malamanmu irin su Malam Abdulwahab, irin su Malam Kakisu. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya karɓa min wannan ziyara da na yi, ya sa min ita a mizanin kyawawan ayyukanmu, wanda kuma ina muku fatan haka baki ɗaya. Insha Allahu a gurguje yanzu kamar yadda kuka gani na dawo ina garin Lagos a yanzu haka, na da gida kenan, wanda na huta, don haka zan ɗora daga inda na tsaya. To, kamar yadda kuka sani, fatanmu shine jama'a su fahimci addinin musulunci. Shi yasa muke ƙoƙarin in muka ji waɗansu waɗanda ake ganin cewa umda ne a cikin addinin musulunci, su kuma sukan yi amfani da wannan dama su ci su ƙoshi su zauna su kashingiɗe su sararota su mulmulota, to dole kuma mu ringa sa musu kara don mu ringa nuna wa jama'a abin nan da suke faɗi akwai kuskure. Idan mutum Allah ya masa gamdagatar, Allah ya datar da shi, sai ya karɓa. Idan kuma mutum ya tsaya cewa shi wane ya kai kaza, don haka ba zai kuskure ba, ba za a yi masa raddi ba, to mu mun fita. Amma ba tare da zagi ba ko cin mutuncin mai shi, a'a, mas'ala ta ilimi, in dai ka ji mutum yana iyu, yana aibatawa, yana zagi, ba shi da abun faɗi. Kamar yadda ake cewa mai abun faɗa baya faɗa. Idan ka ga mutum yana cewa a tashi a kasuwa a yi hayaniya kowa ta watse, baya ciniki ne. Shi yasa insha Allahu ba za mu yi wannan ba. Wannan bawan Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, Prof kenan Magari. Na shiga intanet ina duddubawa sai na ci karo da wani karatunsa wanda ya zo yake yi a kan mafarki. Na farko abin da ya bani mamaki shine a matsayinsa na babban malami, a matsayinsa na wanda al'umma dubunnai suke bayansa, wanda ya san a ciki akwai ɗaliban ilimi, to kash, to su ɗaliban ilimin ba sa gani ne, kash, su al'umma ba sa karatu ne, kash, shi kuma yanda ya yi amfani da wannan dama yake sirnano magunguna da zantuka. Dole kuma mu nuna jama'a wannan kaza ba daidai ba ne, kaza shi ne daidai, in ka ga dama ka karɓa, amma fatan mu dai ka karɓa don a gudu tare a tsira tare. Daga ciki ya faɗi abin da daman aƙida ne na sufaye. Daga cikin masadiru talaqqi inda sufiya akwai al-ahlam, mafarki. Mafarki yana daga cikin abubuwa wanda sufiya, sufaye suke kafa harshashin addininsu a kai. Wannan haka yake, shi ma kuma ya bayyana, yanzu zan danna kuji. Yana magana akan hadisi na kiran sallah wanda zan danna mu fara karanto hadisin. Hadisin Abdullahi bin Zaid, wanda yana magana a ciki ya istinbatin wannan abu, amma abin ya bani mamaki. Cikin malamai na shari'a, ba malamai sufaye ba, malaman musulunci, malaman shari'a, babu wanda ya ce mafarki dalili ne na shari'a, ba wanda ya faɗi. Wanda a wajen malamai bittifaqil ulama Sai dai waɗansu daga cikin 'yan zahiriya. Amma bittifaqil ulama masadiru shari'a ko al'adilla allati yustadallu biha fi shari'atina arba'atun, hadhihi hiya al-muttafaqu alaiha. Dalilai waɗanda aka yi ittifaqi a kansu guda huɗu ne. Na farko akwai alkitabu, alƙur'ani kenan. Na biyu akwai as-sunna, hadisi kenan. Na uku akwai al-ijma, na uku kenan. Na huɗu akwai al-qiyas. Dalili ne qat'i. Haka daman ijma'i shi ma ba a saba masa, dalili ne qat'i shi ma. Kamar dai akwai al-ijma' as-sukuti, wanda wa'insu malaman suna ganin cewa dalili ne zanni, amma sun yarda dalilin ne. Amma al-ijma'u sarih wannan dalili ne qat'i a wajen ɗaliban ilimi, sun san wannan. To sa'an nan akwai al-adilla al-mukhtalafu fiha, wanda daga ciki akwai ƙaulus sahabi, wata fatawa ko wani hukunci ko wani magana na sahabi ya faɗi ya yaɗu, wannan sauran sahabbai su ji su shiru. Wannan ma in ba a bashi matsayin al'ijma'u sukuti ba, to dole dalili ne a bisa ƙauli rajihi, amma dai an yi saɓani cikinsa. Wannan kuma yana daga cikin usul na mazhabar Imamu Malik. Akwai ƙaulus sahabi wanda hujja ne, musamman in ba su in suka ji ya yaɗu suka shiru, wannan yana nuna sun yadda as-sukutu ridan, kamar yadda malamai suke da ƙa'ida cewa la sukuta li ma'radil kalami, wato yanda ka faɗi abu ya watsu ana da inkari ba a shiru. Kamar yadda kuma suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Da haka to idan suka jinkirta ko suka shiru ya kai gejin da kuma shirin nan ba wai sun yi ba ne saboda haiba ko tsoro na gwamnati ko me, a'a haka suka fahimta suka yi shiru. To wannan hujja ne qaulus sahabi. Akwai shar'u man qabalana, wanda shi ma an yi saɓani akai. Akwai saddu dhari'a, shi ma an yi saɓani akai, amma dalili ne. Akwai al-istishabu, dalili ne shi ma wanda an yi saɓani a kansa. Akwai al-istihsanu, sa'an nan akwai al-istiqra'u, akwai tam, akwai naqis. Wannan duk dalilai ne daga cikin dalilai wanda aka yi saɓani a kansu, amma ba wanda ya ce mafarki yana daga cikin dalili min al-adilla al-muttafaqu alaiha aw min al-adilla al-mukhtalafu fiha, ba malamin da ya faɗi. Amma sai gashi wannan bawan Allah yana shi ma mafarki dalili ne, wujja ne cikin wujjoji da ake dogara da su a shari'a, har akan karɓi ibada a mafarki, wanda za ku ji. Sannan abin da zai bani mamaki shine mafarkin nawa da mafarkin wa za mu yi addinin to. Cewa bawa ne na gari zato ne, zato ne, ba ka da yaƙini. Shi yasa Allah ya riga ya gama magana. Zan karanto hadisin sa'an nan sai in sa muryarsa sai in koma, ba na so in yi wata magana sai kun ji nasa. Zan fara karanto hadisin da inda ya zaƙulo dalilin nasa. Zan duba kuma haka ne, ku taya ni dubawa 'yan uwa ɗaliban ilimi. Hadisin dai ba shi da matsala, hadisi ne ingantacce wanda an karɓo daga Abdullahi ɗan Zaid, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda ya ce tafa bi rajulun, tafa bi wa ana na'imun rajulun faqala taqulu Allahu akbar Allahu akbar, فذكر الأذان بترجيع التكبير بتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادا إلا قد قامت الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حق. الحديث أخرجه أبو داود وأحمد وصححه الترمذي وابن خزيمة، وزاد أحمد في آخره قصة قول بلال رضي الله عنه في أذان الفجر الصلاة خير من النوم. ولابن خزيمة عن أنس قال قال من السنة إذا قال المؤذن في الفجر حي على الصلاة حي على الفلاح قال الصلاة خير من النوم.
To wannan shine. To mu koma cikin hadisin da kuma abin da shi ya faɗi. Wannan hadisin kamar yadda kuka gani, Abdullahi dan Zaid ya ce tafa bi rajulun, wani mutum ya kewaya ni, wato yana bacci. Dama manzo sallama yayi shawara da sahabbansa na kan yaya za a yi a ringa sanar da lokacin kiran sallah. Sai Abdullahi dan Zaid ya kwanta a mafarki. Da ya kwanta a mafarki, wani mutum ya zo ya kewaya shi. Shine tafa bi rajulun, wani mutum ya kewaya ni, yana bacci kenan. Faqala, sai ce taqulu Allahu akbar, Allahu akbar, wato kana mai cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Fa zakara al-adhana, sai ya ambaci kiran sallah bi tarbi'i takbir, da hudin takabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, so huɗu. Bi ghairi tarji'in, ba tare da tarji'i ba. Tarji'i shine in ka zo gurin shahada, kalimatu shahada, ashhadu Allah ilaha illa, sai ka fara ƙasa ƙasa, sai ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu Allah ilaha illallah, sai ka ce ashhadu Allah ilaha illallah. Kaga wannan shine tarji'i. Yace wal iqamatu furada, iqama kuma ɗe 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 ɗe, illa qad qamatu salatu, sai dai qad qamatu sala, shi kuma ana faɗin biyu kenan. Qala, ya ce falamma asba'atu, yayin da na wayi gari, shi Abdullahi dan Zaid da ya ga wannan mafarkin, ya ce falamma asbahatu, yayin da na wayi gari, ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na je wa annabi sallallahu alaihi wasallam, na je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha la ru'ya haqqin, ya ce lalle wannan mafarki ce ta gaskiya. To daidai wannan gaba ne wannan bawan Allah, wannan malami yake cewa mafarki dalili ne. Bayan kuma Abdullahi dan Zaid ya ce falamma asbahatu ataitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqala innaha la ru'ya haqqin, ya ce lallai sai da innaha la, wannan lamul qasami ne, sai da ya rantsi ya ce lallai wallahi mafarki ne na gaskiya, innaha la ru'ya haqqin. To a nan ne wannan bawan Allah ya ce kiran sallah ta mafarki aka karɓe shi. Zan danna ku ji, sa'an nan kuma sai mu duba haka ne abin da ya faɗi. Babu cin mutunci, ba zagi, ba aibatawa, amma tabbas za ku ji abin da yake cewa. An gane? Za ku ji abin da yake cewa, sai mu yi bayani dangane kuma da abin da ya faɗi. Tsaya ku ji.
Da wannan matsayin na azan a cikin addini, da wannan matsayin wata na kiran sallah a cikin addini, mu lura ta mafarki Allah subhanahu wataala ya ba da shi ta mafarki. Saboda haka masu ganin cewa mafarki ba hujja ba ne a cikin addini, ko mafarki ba abin da za a dogara da shi ba ne, ko kamar yadda ake faɗi ka jana cewa mutane sun mai da addinin su mafarkai da sauransu, a riƙa cewa an gani a mafarki da sauransu, gaskiya sun yi kuskure. Domin saboda muhimmancin mafarki a cikin addini, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na da aminci Allah tabbata a gare shi, kullum aka idan da sallah asuba, kamar yadda yake cikin hadisin Bukhari, farkon abin da yake tambayar sahabbansa in yi assalamu alaikum wa rahmatullah shine, shin me kuka gani a baccin ku? Waye mafarkin wani abu? Saboda muhimmancin mafarki, lidarajati ina yawan faɗin mai yawa, addinin namu ma na musulunci gaba ɗaya da mafarki ya fara. Ko mun karanta a cikin Sahih Bukhari, awwalu ma budi bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Farkon abin da aka fara wa annabi sallallahu alaihi wasallam da shi daga wahayi shine mafarki ta gaskiya. Saboda haka ashe mafarki abu ne mai muhimmanci a cikin addinin musulunci wanda
To, daga cikin wannan abin da kuka ji, kun ji zantuka. Farko ya ce wato addinin nan namu ya fara da mafarki. To wannan tambaya question mark, da mafarkin wa? Da mafarkin annabawa ko daga mafarkin waɗanda kuke cewa in suka yi dalili ne wanda zan sa a muryarsa ta gaba ku ji. Da mafarkin wa? Sai ka ce da mafarkin annabawa, saboda su annabawa suna da khususiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tanamu qalbi wala a yake cewa tanamu aini wala yanamu qalbi. Yace idona Yana bacci amma zuciyata ba ta bacci. Khususiya ne nasu, khususiya ne nasu. Shi yasa Annabi Ibrahim yayi mafarki yana yanka Annabi Ismail, duk da cewa zan ɗauko littafi su ma akwai waliyin da ya mafarki yana yanka ɗansa, shi ma ya tashi zai ɗabbaƙa. To kaga mafarkin annabawa daban da mafarkin shewunanku daban da mafarkin waliyanku da kuka naɗa daban. Saboda su annabawa Allah maɗaukacin sarki ya ba su khususiyya tasu, idanuwansu ne take bacci amma zuciyarsu a farke take. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Mai Annabi Ismail ya ce ya abati fi'al ma tu'mar, ya abati fi'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirina. Yace ya ɗana, Annabi Ibrahim yake gaya masa ya ce ya ɗana, na yi mafarki ina yanka ka. Da yake Annabi Ismail ya san wannan mafarkin ɗaya yake da zahiri, ɗaya yake da zahiri, shi wannan wahayi ne. Shedan baya wasa da zuciyarsu, ma'asumai ne su. Me Annabi Ismail ya ce ya abati fi'al ma tu'mar, ya babana aikata abin da aka umarce ka. Saboda ya san umarni ne daga Allah. Shi yasa tabbas hadisin Aisha, farkon abin da aka fare wa annabi wahayi da shi sallallahu alaihi wasallam shine ar-ru'ya sadiqa. Wannan shine farkon wahayi, farkon wahayi. To wannan ya ishe mu hujja a ce za mu gina addinin mu a mafarki. Mafarkin nawa? Shi yasa suka fakaice suka ce ai kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan linnabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Shi yasa suka sa wannan ƙa'idar, kamar yanda a cikin Kashiful Ilbas Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗi, yace kawai bambanci tsakanin mu'jiza da karama shine at-tahaddi. Gashi gurin da ya faɗi, kaga shi yasa suka fake. Wato idan annabi zai yi mafarki ya karɓi shari'a, ya karɓi umarnin Allah, to kuma waliyanku kenan sukan iya wannan mafarki su karɓi addininsu, su karɓi wahayin Allah ta hanyar mafarki kenan. Saboda sun ce babu bambanci, duk abin da walihi ya yi mu'ujiza, wannan karama, wannan duk abin da annabi ya yi mu'ujiza gare shi, annabi ma zai iya yin wannan abu. To kaga wannan gabarsa ta ƙarshe da ya ce addinin ma da mafarki ya fara, mun yadda mun sallama, amma mafarkin wa na manzan Allah, ba wai na shehunanku ba. Sa'an nan kun ji kuma abin da ya ce, ya ce waɗanda suke suka wannan kuskure ne, su ce kun mai da addinin ku mafarki kaza kaza kaza. Zan ƙara sawa saboda waɗanda suka hawo a yanzu su ji. Na fi so a yi magana ta adalci, kada wani ya ce na ƙara masa ko na rage. Da Allah tsaya in ƙara sawa ku ji.
Da wannan matsayin na azan a cikin addini, da wannan matsayin wata na kiran sallah a cikin addini, mu lura ta mafarki Allah subhanahu wataala ya bada shi ta mafarki. Saboda haka masu ganin cewa mafarki ba hujja bane a cikin addini, ko mafarki ba abin da za a dogara da shi bane, ko kamar yadda ake faɗi ga jana cewa mutane sun mai da addinin su mafarkai da sauransu, a riƙa cewa an gani a mafarki da sauransu, gaskiya sun yi kuskure. Domin saboda muhimmancin mafarki a cikin addini, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na da amincin Allah tabbata a gare shi, kullum aka idan da sallah asuba, kamar yadda yake cikin hadisin Bukhari, farkon abin da yake tambayar sahabbansa in yi assalamu alaikum wa rahmatullah shine, shin me kuka gani a baccin ku? Waye mafarkin wani abu? Saboda muhimmancin mafarki, lidarajati na yawan faɗin mai yawa, addinin namu ma na musulunci gaba ɗaya da mafarki ya fara. Ko mun karanta a cikin Sahih Bukhari, awwalu ma budi bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Farkon abin da aka fara wa annabi sallallahu alaihi wasallam da shi daga wahayi shine mafarki ta gaskiya. Saboda ashe mafarki abu ne mai muhimmanci a cikin addinin musulunci wanda
To kun ji ko? To abin da ya bani mamaki a cikin wannan hadisin yayi istinbatin haka.
Cewa wai ta mafarki Allah ya ba da shi wannan kiran sallan ya zamanto addini. Mu koma cikin hadisin. Wannan maganarsa ce. To akwai gabar da ta nuna ba haka ba ne a cikin hadisin. Akwai gabar da ta nuna ba haka ba ne a cikin hadisin. Wannan maganarsa ce ya faɗi, kunji. Wato tare da girman sha'anin kiran sallah a cikin addini, amma ta mafarki Allah ya ba da shi. Ya yi istinbatsi ne cikin hadisin da ya karanto, hadisin Abdullahi ɗan Zaid. To ba haka ba ne. Zancen ka ƙaul ne, zance na ƙaul ne. Kuma unzur li zatil qawli la min qa'ilin, alhaqqu maqbulin walau min jahilin. Kuma ƙa'idar cewa duk zancen da siyaƙi na magana ke ƙarfafawa shi za mu rinjaye, ba zancen wani ba. Alƙaulu alladhi tu'ayyidu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Zancen da qara'in na magana ke ƙarfafa shi ana ɗora shi ne a rinjayar da shi akan wanda ya saba masa. Kai abin da kace cewa kai ta mafarki Allah ya ba da kiran sallah, ni kuma na ce a'a, ba ta mafarki ba ne. Mu koma to cikin hadisin, akwai gabar da take nuna ba ta mafarki ba ne. Akwai, saboda shi wanda ya yi wannan mafarki Abdullahi ɗan Zaid, saboda shi wanda ya yi mafarki wannan sahabin ya ce falamma asbahatu, yayin da na waye gari, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da sai ya dogara da mafarkinsa, ba sai ya je wa manzon Allah ba kenan. Da kawai sai ya bar shi, tunda a mafarki ya gani, kawai sai ya ɗauka, sai ya ɗauke shi a matsayin addini. Amma sai da ya je wa manzan Allah, ya ce falamma asbahatu, yayin da na wayi gari, ya ce ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na je wa manzan Allah. Saboda wannan yana nuna ma bi zai dogara da abin da ya gani ya riƙa a matsayin addini ba, sai ya je zuwa ga Sidratul Muntaha, kotun koli, Supreme Court, shine na manzan Allah sallallahu alaihi. Shi ne zai zo ya ce kaza ne. Shi yasa bai dogara ba sai da ya je gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya je ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin kuma ga abin da ya faru. Mai manzan Allah ya ce masa? Ya ce inna hala ru'ya haqqin. Kaji fa manzan Allah ne yake faɗi. Mafarkin da kai Abdullahi ɗan Zaid, inna hala ru'ya haqqin, lallai wallahi mafarki ne na gaskiya. Ta samu su tamfi yanzu daga manzan Allah sallama, ba daga mafarki ba kamar yadda kake faɗi. Daga manzan Allah, inna hala ru'ya haqqin. Gashi kuma a cikin hadisin da ka karanto gaba ke nunawa. Shi ma kuma ya faɗi haka cewa sahabin ya je wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsaya ku ji da bakinsa, shi ma zai faɗi cewa sahabin ya je wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina staiqadha, sai ya zo ma manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi lokacin da ya farka, fa zakara lahu dhalika, sai ya ambata masa wannan. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil adhan, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya umarni da adhan. Kafin mu shiga cikin hukuncin hadisi.
To kun ji fa shi ma ya faɗi yayin da ya yawayi gari shi Abdullahi ɗan Zaid sai ya je wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya labarta masa haka. Shi ma fa ya faɗi, ya ce fa'amara bil azani, sai manzan Allah ya yi umarni da a kiran sallah. Kaga yanzu umarnin manzan Allah ne, ba a mafarki muka dogara ba. Mafarki ba shi daga cikin adilla, dalilai na shari'a kamar yadda kai kake faɗi, ba shi daga ciki. Shi ma ya faɗi, wato Abdullahi ɗan Zaid bai dogara ba. Tsaya kuma ku ƙara ji, ya faɗi wani sahabi shi ma ya yi mafarkin addu'a wani zikiri. Tsaya ku ji kuma ya ƙara faɗi, shi ma sahabin nan sai bai dogara da abin da ya gani a mafarki ba, sai da ya koma zuwa kotun ƙoli gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ta me, ta yaya ya zamanto addini? Ya zamanto addini ne saboda zartawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa suke je masa. Da kawai sai su dogara a dalili ne kawai na gani na gani sai in wannan. Tsaya ku ji, shi ma ya ƙara faɗin wani sahabin wanda ya yi irin wannan, shi ma ya je wa manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallama. Tsaya ku ji, ya ƙara faɗi a cikin karatun dai.
Da nake so nuni zuwa gare shi, ru'ya abin dogara ne a cikin addinin.
Musulunci matukan bai yi karo da wani asali daga cikin asalolin addini ba. Matukan bai yi karo ba, sai ka ga abu a bacci ya zama ibada. Ko askarai da dama sahabbai sun gan su, sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Al-Hakim da At-Tabarani, a bacci ne ya gani, da Imam Ahmad, ko ya ga wata itaciya ta zo gabansa tana zikiri, ko Allahumma ij'alni indaka biha zufra wa tajawaz anni biha isma wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda, zuwa ƙarshe. A bacci ne ya gani. Ya zo wajen manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya gaya masa, ya Rasulullah, ga abin da na gani a bacci, wani zikiri ya gani a bacci. Ya ce bai bar wajen ba sai da ya ji sayyidina Rasulullah a sujada yana wannan addu'a. Kafin ya bar wajen yana zaune, suna zaune. Saboda haka ashe a bacci za a ga abu a bacci. Sahabi matashi wanda bai fi shekara 10 ko 11, 12 ba a lokacin, ya ga abu a bacci, ya zo ya gaya masa sayyidina Rasulullah, manzan Allah wanda kai tsaye yake ɗaukan sako daga wajen Allah subhanahu wataala. Amma kuma sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ya ma ruwaita a baccin ma a wurin itaciya, a baccin ma itaciya aka ji tana yi. To amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa yayi. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa har a bacci ma an mutum ya sami wani zikiri wanda yake aka duba aka ga wannan zikirin ba wani abu wanda yake ya saban Allah a ciki, ba wani abu wanda yake kauce ma hanya a ciki, ya halatta ya aiki da wannan abin. Bal daga cikin sunna ne ma mutum ya ɗauki bacci, wata abubuwan da yake gani a ruya, sashi na addininsa, matukan ba su karo da addini.
To kun ji daga cikin abin da ya faɗi, kun ji. Wato yana shi yasa shubha ce, wallahi shubha ce. In ka tsaya kuma ka nutsu kai amfani da ilimin ka, zaka ga babu dalili a ciki. Shi ma ana wannan sahabin da ya kawo ya ce yayin da ya wayi gari shi ma sahabin bayan ya ga zikirin, ya ce sai ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kawai sai ya ringa yi ai. Sai ya je wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, sai kuma yake faɗi shi ma da kansa, wato kafin sahabin ya bar wajen har manzan Allah yana yin wannan zikirin a cikin sujjada, yin da yake manzan Allah aiki yake, albayanu bil fi'li yake aqwa min alqawli. Kamar yanda kuma irin sahabban da suka yi tafiya suka je wani gari a sauke su ba a sauke su ba, wani abu kunama ko wani wannan ya harbi sarkin garin, suka ce hal fikum min raqin, suka ce kaza, aka yi ittifaki za a ba su wannan tinkiyoyi, aka ba su tinkiyoyi, suka karanta, sahabin ya karanta Fatiha. A wata kissar, a wani ruwayar na wannan din, manzon sallama ta yi ku bani kaso na. Wato wannan yana nuna ma dalalatul alfaz na manzon sallama ko kuma dalalatul fi'il, kamar yadda ya tabbata a wannan manzon Allah yana yi. Wato da sahabin ya gaya masa, sahabin bai bar wajen ba kake faɗi, kuma sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabin ya ji manzon Allah yana faɗin wannan zikirin da ya gani a mafarki a cikin sujjada, haka kace. To me manzon sallama yake so ya nuna masa? Cewa wannan abu ya halatta ka karɓa kai. To dan Allah malam, ka taɓa yau kanka tambaya, kun taɓa yau kanku tambaya 'yan ɗariƙa, me yasa sahabbai ba sa dogara da abin da su suka gani a mafarkin har sai sun je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya kamata duk mai hankali yayi wa kansa wannan tambayar. Da cewa dalili ne shi wannan mafarkin, kawai in ka gani a mafarki shikenan sai ya zamanto addini. To ai da ba su da buƙatar zuwa gurin manzon Allah su gaya masa. Amma ku ya kanku tambaya al'umma, me yasa sahabban suke zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda menene? Shi wannan mafarkin ba dalili ba ne daga cikin dalilan shari'a. Ko mai ka gani, kamar yanda ka faɗi, wallahi kuskure ne cewa wato wai zaka iya ganin abu a mafarki, abin nan sai ya zamanto ibada. Haka fa kace fa, haka fa kace malam. Wato mutum zai iya ganin abu a mafarki ya zama ibada, haka fa kace. Tsaya in danna ku ji da kyau, wallahi abin da ya ce kenan. Ka gani a mafarki kawai ya zama ibada. To akwai wata ibada ne wacce manzon Allah bai koya ta ba? Ai da ca kai in mutum ya gani to sai a zo a bujuro da wannan abin ga sunna da alkur'ani da hadisi, in ya dace sai a karɓa a yi. To yanzu ba ka karɓa ba ne a mafarki fa, ka karɓa ne a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wa'ancan sahabbai su ma da suke gani ba sa dogaro akan sun gani, sai sun koma Zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu kuma yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya cikin mu, sai mu mai da shi zuwa ga sunnarsa. Haka kuma Allah ya umarce mu, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ila Allah ay ila kitabillahi war rasul ay ila sunnatir rasul, sai a mayar da shi. Kaga yanzu ba ka karɓa a mafarki ba ne, ka karɓa ne ta sunna. Mafarki wannan kawai bishara ce, amma ba shine umda ba, ba shine aslu ba, ba shine asas ba malam. Shi yasa daga cikin masadiru talaqqi a wajen su wannan sufaye akwai al-ahlam, mafarki. Kuma manzo sallama bai ban mana mafarki ba. Cai taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di. Na ban muku abubuwan da mutukar kun yi riko da su a bayana ba za ku taɓa ɓata ba. Sai ya ce littafin Allah da kuma sunnata. Shi yasa alkitabu was sunna, alquran wal hadith, shi ma qiyasi da ijma'i da wayancan adilla din suna komawa ne zuwa ga wayannan usul din, suna komawa ne zuwa ga alkitabu was sunna. Hatta ijma'in ai ba za a yi ba sai an gina shi akan dalili. Shi ma qiyasin ai dole a samu dalili, dole a samu hukumul asl, dole a samu aslu, aslu kuma imma a cikin alqur'ani ko a cikin sunna. Dole a samu hukumul asl a cikin sunna ko a cikin alqur'ani. Shi wannan shine alfar'u, sai a duba akwai a gani akwai al'illatul jami'a baina hadha wa zaka, sa'an nan ayi qiyasin. To amma ka duba wannan shubaha ce, wallahi shubaha ce, shubaha ce wannan. Shi yasa wannan ya kamata mu ringa fahimta. Kaga shi so yake kawai ya ɗora mafarki a matsayin maɓuɓɓuga na addinin musulunci, cewa za ka ga abu a mafarki sai ya zama ibada. Haka fa yake cewa fa kawai ka gani a mafarki sai ya zama to ibada, ba tare kenan da ka bujirar da shi ga wannan ba, wai in dai bai saba wa wani asali ba, wai in dai bai saba wani asali ba daga cikin wannan, shi ma sai a to addini kare ba, addinin ya kare. Dukkanin wata ibada dan uwa da za ka yi, manzon Allah ya fara yi, Allah ya cika ibada, ya cika addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Manzon sallama ya ce ma baqi shay'un illa buyyina lakum, ba wani abu da yayi saura face an yi muku bayanin sa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan haka wai ka ce wai wa'ansu haka na ka misali, kana kawo misali, sahabbai komai ba sa isuwa ga karan kansu, ballantana mu kenan. Su fa a rayuwar manzan Allah suke fa, da manzan Allah suka zauna, shine malamin su fa, shi ya musu tarbiyya, shi ya karantar da su addini, wanda addinin bu zai yi ba sai da shi, shine fa malamin su, shi ya tarbiyyanto, shi ya koya musu yanda ake istinbatil ahkam daga cikin ayoyin alkur'ani da wannan fa. Duk abin da ka gani na addini sahabbai sun kwankwada daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk abin da suka gani a mafarki sai sun koma zuwa gare shi fa. Gashi kuma ya karanto a cikin shi, yasa karatu daban, fahimtar karatu daban. Ya karanto a ciki, wancan ma ya ce sahabin da ya gani zikirin ana yi, aka koyi wannan itaciya ya gani tana yi, ya ce da yawa yi gari sai je ya gaya manzan Allah. To ya kamata mu san akwai illa na zuwa a gaya manzan Allah ɗin ai sallallahu alaihi wasallama, akwai illa ai. Haka kawai suke zuwa su gaya masa kawai dan ya ji daɗi. A'a, dole akwai hikama a ciki. Yanzu ana suna gaya mana ne bilisanil hal cewa kai ma duk abin da ka gani sai ka je wa manzan Allah. To kai yanzu baka rayu da manzan Allah ba, sai ka je wa hadisan manzan Allah, sai ka ɗauke shi bushara ne wannan mafarkin. Abin da suke nuna mana kenan. Amma ka ce wai sai a auna wai in ya ci karo. A to in bai ci karo, to akwai wata ibada ne da zaka gani a mafarki ba a yi ta a sunnan manzan Allah ba ne ta zamanto kuma ibada? Akwai ta. Manzan salama ya ƙure malejin bautar Allah. Wallahi duk wani abu da Allah yake so a yi masa, yake sakanta wa bayi da kyakkyawan abu akan wannan abun, manzan Allah ya yi. Duk wani zikiri da za ka yi, Manzan Allah ya yi wallahi in dai Allah yana son wannan zikirin, in kuma bai ba wani ya fito ya ce manzan Allah bai ba, sai yanzu a mafarki aka ba wani. Duk wani sallah, wani azumi, wani nau'i da Allah ke so bayi su yi na ibada, wallahi manzan Allah ya yi shi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka to mafarki mu ba wannan ba ne a musulunci, ba shi daga cikin wani dalilai kamar yadda malam ka faɗi. Duk malaman duniya kakaf na musulunci babu wanda ya ce mafarki dalili ne cikin dalilan musulunci. Dalilai ko cikin adilla al-muttafaqu alaiha ko cikin adilla al-mukhtalafu fiha, ba malamin da ya faɗi, ina faɗi duk duniya. Idan kuma akwai a kawo shi. Shi yasa ku yi haƙuri. Wannan dole mu bayyana jama'a gaskiya, wallahi ba dan ba ma ƙinsa ba, malami ne. Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka, amma mu addinin mu babu ciwa-ciwa, ba haɗa baki. Dole in wani ya zo ya ci ya ƙoshi ya faɗi fahimtarsa wacce muka ga ta ci karo da abin da ke hannunmu cikin littattafai na addininmu, cikin abubuwan da magabata malamai suka gina addinin a kai, suka tsara mana da abin da suka fahimto daga Alƙur'ani da hadisi, muka ga ya saba, dole mu fito mu bayani tare da karrama shi, tare da mutunta shi, tare da ganin girmansa. Allah ya ƙara masa, amma Allah ya fi shi girma a wajenmu. Allah ya ƙara masa matsayi da ɗaukaka, amma Allah ya fi shi matsayi a wajenmu. Dole ne kuma ba wai don mu gamsar da shi kuma mu ji muna ji sai mu saba sai mu bar shi a haka ba. Ina ganin wannan a nan zan tsaya. Shine dai wannan dai abu da prof ya faɗi kuskure ne a cikinsa, kamar yadda kuka ga kuma na bayyana muku. Abin da ya rage ga waɗanda suke saurare na, sai ka je ka auna da hankalinka. Shi ma yana kawowa ya ce ai sahabban gashi dai na Abdullahi ɗan Zaid, ba da mu ba a mafarki muka karɓi addinin kiran sallah ba, daga manzan Allah ne, saboda manzan Allah ne ya ba da shaida inna hala ruya haqqin. Me yasa kuma sahabin ya ce falamma asba'atu ataitu rasulallah? Babu hikima kawai zuwan masa yayi kawai ya kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a ya je ya gaya masa ne dan ya ji me hukuncin wannan mafarkin da ya a musulunci. Sannan kuma sai manzan Allah ya bata stamfi ya ce inna hala ru'ya haqqin. To yanzu ta tabbata addini ne da stamfin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma malam sahabin da ka kawo kake cewa gashi ya ga zikiri a cikin wannan, a cikin mafarki, shi ma bai kama yana yi ba sai da har ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kake faɗi da kanka, wato wannan sahabin bai bar wajen ba sai da ya ji manzan Allah yana wannan zikirin. Me yake nuna masa cewa shi ma yayi haka? Duk wani abu da ya faru da kuke fakewa kuke assasa tubalin addinin ku akai da ibada ku, za ku ga wannan shubha kuke ɗauka ta wanda ke yin limanci Masjid Quba, ta limamin da yake karanta qul huwallahu, shi ma kuna kawo wannan shubhar. Amma za ka gani shi da yake karantawa na farko Allah ya ba da ƙofa a buɗe, faqra'u ma tayassara min alquran, ɗaya kenan ma. To amma me yasa suke zargin, to me yasa yake karanta qul huwallahu dai, ko ya karanta sura sai ya wannan? Shi a nan suka zarge shi. Amma da ya je sai ya samu su tamfi daga manzon sallama, ya ce hubbuka iyaha adkhalaka Allahu aljanna. Wannan hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, sanda kake yi wa qul huwallahu shi ya shigar da kai aljanna. Wannan daga su tamfi daga bakin manzon Allah. Me yasa sahabbai din suke zuwa ga manzon Allah din? Ya kamata mu yi tunanin haka. Haka ka ɗau hadisin Abu Huraira na shaidan da ya gaya masa falalar ayatul kursi. Haka kuma manzo sallama yake tambaye sa ma fa'ala hasirukal bariha, in ya zo wanda ka kama jiya ya akai? Yace ya ma'aikin Allah, ya ce min kaza kaza, ya ce ayatul kursi idan ka je zaka kwanta a shimfiɗa ka karanta, shaidan ba zai kusance ka ba haka waye gari, mai kariya daga Allah ba zai gushe ba, yana tare da kai, ba shaiɗanin da zai kusance ka. Manzo sallama me ya ce masa? Sadaqa wa huwa kadhubun. Duk wannan ya kamata mu ringa aunawa. Da sai ya karɓi falalar da ya bashi kawai ya je ya tayi, amma sai da ya zo kotun koli Kuma ya samu su tamfi. Manzo sallama ya ce sadaka, wato uwa wannan abu da ya gaya ma je ka kai tai, shine abin da yake nufi. Wa huwa kadhubun. Haka Ubayy bin Ka'ab da yana ajiye da binansa, haka shi ma shedan ya ƙara zuwa yana ɗiba yana ɗiba yana ɗiba. Shi ma Ubayy bin Ka'ab da shedan ya bashi falala ayatul kursi, yana daga cikin zikirin safe. In kai da safe kana cikin kariyar Allah har yamma, shedanu bin su kusance ka ba. In kai da yamma har ka waye gari kana cikin kariyar Allah, yana daga cikin zikirin safe. Nan ma manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar masa. Me yasa suke zuwa gurin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam? Ya kamata mu ringa aunawa. Babu hikima a cikin zuwan nasu, wallahi akwai hikima. Su ma suna nuna mana tutun da mu manzon Allah baya cikin mu sallallahu alaihi wasallama, to amma muna da sunnarsa a hannu. Duk abin da ka gani sai ka mai da shi zuwa ga sunna, amma ka riƙe shi a matsayin hujja kamar yadda malam yake faɗi, a matsayin dalili kamar yadda malam yake faɗi. Duk duniya ba malamin da ya faɗi. Kuma dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafarki salihi, mafarki nagari daga Allah ne, daga mutum nagari. To waye mutumin nagarin? Idan ka ce wali wani, sai in ce a wajenka ne nagari, a wajen wani ba nagari ba ne. Haka kake zato. A wajen Allah ne nagari, to Allah ne ya ce ma wani nagari ne. Shi yasa ya kamata mu ringa aunawa. Kuma cewa ai saboda annabawa kaza kaza an fara yin wahayi ta mafarki, malam sai ya zamanto hujja, ku da annaba ɗaya ne, da shehunanku da annaba ɗaya ne. Shi yasa na ce ma akwai illa cikin wannan aƙida ta ash'ariyya, cewa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Akwai illa. Shi yasa zaka ga hatta a cikin ash'ariyya din ba duk gaba ɗayan malaman ash'ariyya ne suka yadda da ita ba, saboda abin da annabi zai yi wali ma zai iya yi. Da haka duk wani abu na sai kaga wani yayi mafarki ya ce ai shi yayi mafarki yayi kaza, sai a zo a ɗauka a riƙe shi addini ai ta yi, babu sitamfi daga Allah ko daga manzansa. Shi yasa na ce akwai hatta ash'ariya din ba kowa ne suka yadda da wannan ba. Hadisi ya tabbata dare cewa kai a'a wannan albishir ce Allah ya yi ma, amma ba matsayin dalili matsayin hujja a musulunci ba, to wannan ba matsala. Dan hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin ruwayar Muslim, in ka duba hadisi mai namba 2263, wanda hadisi ne marfu'i. Haka Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Jami' nasa, in ka duba cikin juz'i na 8 shafi na 100, wannan shafi na 77 cikin Kitabul Ru'ya, babul qaid fil manami, wanda aka karbo daga Ibn Sirin. Haka duk da cewa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 27 shafi na 261 yayi magana akan hanyoyin wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-ru'ya thalathatun, ce mafarki uku ne. Yace faru'ya salihah, akwai mafarki nagari na ƙwarai. Yace bushra min Allah, bushara ce daga Allah. In mutum salihi ya mafarki, wannan bushara ce daga Allah, ba wai dalili ba ne daga Allah, ba hujja ba ne daga Allah ya bashi, a'a bushara ce. Yace kuma wa ru'ya tahzinin min ash-shaytan, akwai kuma mafarki wanda yake na bakantawa ne, mummunan mafarki. Yace to wannan daga shaydan ne. Yace wa ru'ya mimma yu'addisu al-mar'u nafsahu, da kuma mafarkin da zancen zuci ne, mutum kawai ya damu da wani abu ne a zuciyarsa kawai sai ya gan shi a mafarki. To wannan shine. Amma a ce ya zamanto dalili daga cikin dalilan shari'a, in kaga wani abu a mafarki ya zama ibada kamar yadda malam yake faɗi ya zama addini, a'a. Shi yasa Imam Malik ya ce duk abin da bai kasance addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan zamani na Imam Malik ba zai zamanto addini ba, saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Shi yasa daga ciki akwai mafarkin da aka ringa kawowa daga cikin waɗansu masu da'awar walikantaka cikin sufaye, Wanda sun kakkawo irin mafarki. In ka duba cikin Bawariqul Hawa'iq na Imamu Rawasi, in ka duba cikin shafi na 220 da 23, haka nan ka duba cikin Qiladatul Jawahir, shi ma in ka duba cikin shafi na 430 daidai, wanda za ka ga cewa wai ɗaya daga cikin wani waliyinsu yake faɗi wai ya ga annaba a mafarki, ya ga annaba a mafarki, sai yake gaya masa, wai ya tambayi manzon sallama dangane da mafi kyawun ayyuka, mafi ficin ayyuka, sai yake ce masa wai huqufuka baina yaday waliyillahi, ya ce ka halbi shatin au shawa'i bayda khairul laka min an ta'budu Allah hatta tataqatta'a irban, ya ce har dai zuwa ƙarshe. To kaga yake cewa wai manzon sallama ya ce masa tsayuwarka a gaban wani wali, shi ma a mafarki wai ya gani, dangane da aikin da ya fi kowanne, ya ce shi ne ka tsaya a gaban wani wali kamar gwargwadon kana tatsan nono ko kuma kana toya kwai. Ya ce to wannan ya fi kai tabautar Allah, ya fi kai kawai ka tsaya a gaban wato aiki. Wai ya tambaya a mafarki, wai ya tambayi manzon sallama wani aiki ne ya fi kowanne. Hakan nan Ibn Arabi shi ma ya ce littafinsa na Fususul Hikam, ya ce shi ma a cewa yi manzan Allah ne ya ce wannan littafin nasa ne a mafarki, shi ma ya gaya masa a mafarki. Ibn Arabi al-Hatim shi ma ya ce a mafarki ne manzan sallama ya gaya masa cewa ai wannan gashi, wai shi ya umarce shi da ya rubuta Fususul Hikam. In ka duba cikin Fususul Hikam juz'i na 1 shafi na 47 yake faɗi cewa daga manzan Allah ne ya gaya masa a mafarki. Shi yasa zaka ga da yawa kamar yadda kuma malam yake kiyastawa, kaga ya kiyasta mafarkin annabawa da mafarkin waliyansu, cewa tunda annabawa ma farkon wahayi abin da aka fara da shi shine mafarki, to haka su ma wayannan waliyai kenan. Kenan mafarki kenan zaka sa shi ya zamanto shine mabubbuga masdar na ciro addininka, wanda kaga wannan ƙiyasta annabawa ne da waliyai. Kamar yadda kuma haka yake a wajenku cewa duk abin da annabi ya yi a matsayin mu'ujiza, to wali ma zai iya yi a matsayin karama. Kawai bambanci shine tahaddi, amma duk wani abu ba ku istisna'i ba, sai dai nan ku ci a abin da ya tabbata daga nassoshi cewa kaza ne, wannan daga shi Allah ba zai ba wani ba kamar annabta da kaza kaza, amma ba ku istisna'i ba. Kawai ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin, haka ne ka'idar. To kaga shi yasa wannan ka'ida akwai barna a ciki. Shi yasa a wajen ash'ariya din ba duk ne suka yarda da ita ba. Kaga shi ma Ibn Arabi ya ce manzo sallama ne a mafarki wannan littafin shi ya umarce shi Fususul Hikam da ya rubuta ya watsa shi. Kaga sa'an nan kuma akwai waɗanda wallahi har cewa suka yi Allah ya ce su yanka ƴaƴansu. Shi yasa ya kamata mu ringa, shi yasa suka laɓe cewa Khadiru walihi ne, saboda ai yayi abubuwa da wannan. Kaga shi yasa ya kamata mu auna, wallahi akwai abin da kai ba sai an ce ma ba daidai ba ne. Shi yasa suka dage walihi ne, duk da cewa akwai waɗansu malamai manya-manyan malamai wanda suka tafi akan cewa Khadiru walihi ne ba annabi ba, amma ba sun faɗi ba ne da wata manufa kamar yadda sufaye suke faɗi da wata manufa. Sufaye suna faɗi ne da su ce ai akwai ilmin shari'a, akwai ilmin haƙiƙa. Saboda haka shi Annabi Musa ilmin shari'a ne yake da shi, shi kuma Khadiru wannan ilmin haƙiƙa yake da shi. To amma sai kai wa mutum tambaya, zaka ga in dai ba mahaukaci ba ne ba zai ce ma ai hakan daidai ba ne, sai dai in mahaukaci ne. Ka ce to yanzu ya halatta kawai wali, kawai ya halatta yana cikin tafiya kawai ya ga yaro ya kashe, kawai sai ka ce masa haka ya halatta. Za ka ce bai halatta ba. In dai wannan ne ya halatta kawai ga jirgin ruwa kawai na jama'a, ya halatta kawai in ya gani Yahuda Da kawai shi da awa cewa ai kaza, cewa ai Allah ya ga iradar Allah, cewa ai yaron nan in ya taso kaza zai yi, ya halatta wani wali ya wannan? Kaga zaka ce bai halatta ba. Ya halatta kawai shikenan ka ce ai an zo a sauke ka a wani gari, ka zo ka sauka a wani gari an ƙi a sauke ka, kuma ga wata ganuwa ko kuma ka ce ga wata ƴar katanga za ta waɗi, sannan ka ce ai a zo a wannan saboda a ƙarƙashinta akwai kaza, ka san gaibu ne. Shi yasa Khadru da ya gama ya ce wa ma fa'altuhu an amri, wa ma fa'altuhu an amri. Dalala wannan me take nuna? Wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata shi ba abin da na aikata daga umarnin kaina. Wato ba to umarnin waye kenan? Sai ka ce umarnin Allah ne kenan, ta hanyar me? Ta hanyar wahayi. Shi yasa amma duk da cewa akwai malaman da suka tafi akan waliyi ne, amma ba su ce akan waliyi ba ne saboda su gina wani abu na wata aƙidar su, ce akwai ilimin haƙiƙa, akwai ilimin shari'a. Allah ka ganar da mu addini. Amma dai wannan ku yi haƙuri, wannan ba na kausasa ba ne, wannan shine daidai. Wannan fahimta da wannan abu da prof ya faɗi wallahi kuskure ne. Babu malamin da ya ce mafarki dalili ne daga cikin dalilan shari'a. Babu malamin da ya ce dan ka gani a mafarki an baka wani zikiri ko wata ibada kawai ka je kai ta yi ba tare da ka bijirar da shi daga wannan a alkur'ani ko hadisi ba. Duk da cewa ya faɗi ka'ida, sai dai wai ka'idar da ya bayar kawai shi ne cewa wai ka'idar wai in bai saba wani asali ba. To ai ba ka fara wani abu malam a cikin addini sai ka bijirar da shi, ko sai Allah ne ce ka fara ko manzansa, in dai ibada ne. Saboda malamai suke da ka'ida kuma malam ka santa, al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Akwai bara'atul asliya, akwai bara'atul dhimma. Asalin dhimma na ɗan adam ba mashghula bace, asali kenan. In za a yi tashghilinta to dole sai da nassi daga Allah, ibada ne. Shi yasa manzo sallama yake cewa man amila amalan laysa alayya amruna fa huwa raddun. Amalan ɗin nan na kira ne, man amila amalan ko a mafarki ya gani, man amila amalan ko wani ne ya gaya masa, man amila amalan ko wani ne ya kirkiro masa, laysa alayya amruna, babu umarnin mu gare shi, fa huwa raddun. Shi sa wannan shine bayanin gaskiya. Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu gaskiya, Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya da aikata gaskiya, Allah ka ganar da mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.